Can idan ka zo za a wanke maka koda sai ka kashe naira 77,000, kai har 80,000 ana kashewa.
Allah sarki.
Amma yanzu sakamakon wannan inji da shi shugaban kasa ya samar da shi a jihohin ƙasar nan, manya-manyan asibitoci na gwamnatin tarayya, yanzu 11,000 za ka kashe a wanke maka koda.
Da dai akwai maganar Sagagi, ka san yau gwamna ya tura sunansa majalisa a matsayin wanda za a tantance a kwamishina kuma fa.
Eh to, Allah ya kiyaye, shinkafa ta shiga uku kenan.
Ban gane ba.
An kori shinkafa an dawo da shinkafa. A'a to ai kuma wannan ai Hausa muka ne da kai, ko ba haka bane?
Cewa fa ne an tura sunan Sagagi a matsayin kwamishina, ina ake maganar shinkafa? Ko dai yunwa kake ji?
Ai shi dan adam kullum ana so a same shi da gaskiya.
To.
Ka gani, ko mara gaskiya ina son mai gaskiya. Ina jin kai a hanyar gidanka babu kwana, ita ko duniya sai da kwana, in ba kwana kana ganin gidanku zaka huce wallahi.
A wannan rana Alhaji Garba Kore ya zo da kalaman jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu bisa wani gagarumin jan aiki na cire kako daga dankali tare da tsige wasu 'yan ƙasa cikin matsala sun kuta su a daula. Ga da yadda abin yake dalla-dalla. Wato sanin kwane masu cutar koda da ta kai jallin wanki, duk wanki guda ana caza su kimanin naira 80,000 lakadan ba ajalan ba. Hakan ta sa zaka ji a lokuta da dama ana kiyakiya ta makiyar a kafafen watsa labarai domin neman tallafin al'umma. Amma ko ka san wani abin mamaki? Yanzu haka dai shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yana samun wancan labari sai da ya zub da hawaye, kwalla ta jika masa riga ka shirban. Hakan ta sa yanzu cikin adalci da tausayi ya sa gatarin gwari ya sassaban kuɗin da ake wankin koda, abinda ta sa a wannan rana Garba Kore ya zo yana shugaban ƙasa godiya.
Kabiru, yau Tinubu zan yabawa. Kullum ina korafi gwamnati ta dinga faɗar abin da ake yi. Yanzu wani babban abu zai baka mamaki, musamman abu a nan jihar Kano da irin Maiduguri da Gombe da Kaduna, kai da gurare da yawa, Kabiru. Yanzu akwai wani inji da ake wanke koda, Kabiru.
Na dialysis kenan.
A jiya sai da na shiga asibitin Aminu Kano.
To.
Wannan gurin wanke koda da ake aikin koda, da can idan ka zo za a wanke maka koda sai ka kashe naira 77,000, kai har 80,000 ana kashewa.
Allah sarki.
Amma yanzu sakamakon wannan inji da shi shugaban kasa ya samar da shi a jihohin ƙasar nan, manya-manyan asibitoci na gwamnatin tarayya, yanzu 11,000 za ka kashe a wanke maka koda. Ni kaina wani mai kishin kasa ne, wato masoyin gwamnatin, ya ce gaskiyar lamari ga ci gaba an kawo a da Kano. Har yanzu duk maganganun da kake yi ko ban ji kayan magana a kai ba. Ko ya alkhairi yake, in ka faɗa ka gode, sai Allah ya ƙara maka, Kabiru. To kaga irin wannan ƙoƙari da jam'iyya take yi, me yaba ban kasa, me yaba mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima, ai an ce wannan ma harkar koda shi ya bada shawara a so wannan injika.
To.
To mu ka san kullum muka ga alkhairi ba za mu yi shiru ba.
Gaskiya ne.
Sannan Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya, ya ce yana da masaniya shi ma. Na ce to amma ni ai ba gaya mun ba, don Allah a ringa gaya mana. Ni da Kabiru ai ba zaune muke ba, Kabiru, ko zaune muke ni da kai?
Ina.
Kullum kana yi ina yi, ka gano ka faɗa, in gyara ne mu faɗa, masu zaki su zaga, in mun ga daidai mu ce ga ya an yi daidai ko
Tunda dai koyar da karatu da man sai da tuni.
Ko na irin lamari sai ana tunatarwa, Kabiru.
Gaskiya ne.
To shugabanninmu suna ƙoƙari, amma gaskiyar lamari ba a faɗa mana da yawa ga abubuwa nan na alkhairi an sama arewa, kamar nezo ɗin nan da Barau ya samo, hukumar nan ta tashiya arewa maso yamma wadda take kula da haƙunan ƙasa, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Yanzu wannan hukumar fa za a ɗauki akalla mutum sama da dubu nawa aiki. Kabiru, wannan ma'aikata da babu ita shi arewa maso yamma.
Gaskiya ne, sai sanadin shugaban ƙasa Tinubu.
Idan muka ce duk shugabannin ƙasar Najeriya ba sa ƙaunar shi a arewa maso yamma, wa muka zalunta a ciki?
Babu.
Domin babu wannan hukumar sai da Barau ya zo ya koka, Tinubu ya yi. To bai kamata shi barkono a dinga zarginsa da yaji kawai ba.
Dan me?
A kallace shi da ɗanɗano, domin shi tasarrafi ne a abinci ai, ko Kabiru?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan har za mu kallaci laifin Tinubu ta wasu gurare, mu dinga Kano alkhairinsa ta wani gurare, ko Allah ya ji kanmu. To muna godiya ta musamman ga shugaban kasa, muna godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya ta musamman ga mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima, muna godiya ta musamman ga shi Deputy Senate Barau Sanata da Safika wannan dan zariyar nan, duk suna ƙoƙari akan wannan. Wallahi wani abun aka jera
Duk da dai masu lafiya ba za su gane wannan agajin da taimakon da aka yi ba sai idan mutum suna da mai wannan ciwo a dangi.
Yanzu koyaushe ka buɗe rediyo, musamman a nan jihar Kano, zaka ji irin su Rahama, irin Makarkada Kunnuwa ɗin nan, irin su in ka je rediyo Express, irin su Tumbin Giwa ɗin nan da sauransu, ko in ka je kowanne gauɗi gidan rediyon Freedom, Inda Ranka, ko Kabiru?
Inda Ranka.
Ai muna ji ake bara.
Mace ta zo ta ce tana neman gudunmawa za a wanke mata koda, ta haɗa 20,000, tana neman cikon 47,000, 45,000. Ko muna ji wannan da kunnen mu muna ji.
Da ya ji matsaloli yakan yi ƙoƙarin ya kai ɗauki.
To shi yasa ai idan Allah ya dubi lamarinka, ka san na gaya maka, sai ya sa ka a lalle, sai jama'a kuma su kewaye ka.
Gaskiya ne.
Shi Tinubu da gaske yake so ya taimaki ƙasar nan gaba ɗaya, kuma shi ƙwarzaba ta Yarba tasu tsakanin su can daban akan sai ya yi musu abin da suke so. Amma mu namu shugabannin na arewa ba su iya wannan ƙwarzabar akan dole Tinubu sai ya yi abin da ake so ba, in ba yanzu da Allah ya kawo su Abdullahi Umar Ganduje da shi wannan kashin din da su Barau da suke tsayawa akan lalle sai an wa arewa kaza, an wa arewa kaza, wanda ni da kai ɗin nan mun daɗe a duhu, wani abu ma ba mu gano shi ba har sai da muka yi wasu kalamai a baya ko?
Gaskiya ne.
Sannan yanzu muke samun abubuwa, mu ma aka yi mana adalci kuma ake cewa to ga kaza nan ku faɗa.
Kuma dama an ce bata a cikin daji ƙarin ilimi ne.
Tsarin ilimi ne, saboda ayan kaga hanyar shanu sai ka bi ta, sai ta kai ka gari.
Gaskiya ne.
To ai kaga ita aka yi yanzu. To saboda haka wannan lamarin idan ana kallon irin wannan abubuwan ƙanana ana barin su ba a faɗa, dan arewa sai ga kaman ba a yi masa komai.
Gaskiya.
Dan arewa sai ga kaman ba a
Kuma da kake magana Tinubu yana kishin arewa, ka san ƙananan hukumomin da ke yankin arewa idan aka ba su haƙoƙinsa ai sun fi na kudu yawa. To ministan shari'a Attorney General ya ce babu gudu ba ja da baya, duk gwamnan da ya kuskure taɓa ko kwandala to zai ta kujerarsa.
Sun fi na kudu yawa. Allah ya saka ma da alkhairi, na gani a jarida.
To.
Na gani har ma yadda ya rantse ya ce kowanne gwamna ne sai an kore shi kuma sai an ɗaure shi. Wannan immunity ɗin da ake cewa immunity ɗin nan na Henry da ake hana kama gwamna ko? Ministan shari'a ya yi rantsuwa ya ce in dai ka taɓa kuɗin local government sai an kama ka kuma sai an hukunta ka.
Allah sarki COO, an saba cin kuɗin mutane local government, yanzu ya za a kenan?
Ido zai koma kuma ya kulu kamar an kaɗa bera a buta, ba ruwan mu muna kallo.
Eh.
Ai to an taimake su waɗannan gwamnonin ma in baka yi musu haka ba, ai su daman ba su ji tsoron a buɗe musu ƙofar jahannama su faɗa ciki kai tsaye ba, ba sa jin tsoro.
Amma sabo da yi gawa da yatsuniya za a yi da su, an riga an saba.
To ko an saba ai sai an daure ko haka masu kirari suka ce ai ko?
Gaskiya.
Yanzu ai kowa yana son ya tsira da mutunci ai ko? Kuma an ka lura Tinubu ya damu da local government ɗin nan saboda masanin local government ne. Ya yi gwamna a Lagos, ya illolin da aka yi local government a baya da shi aka yi. Kuma sau da yawa mutum nawa ne zai halaka?
A lokacin sa ba wancan tsarin, ka san dai inda matsalar ta faro, sai dai in yau kana jin kunya ka faɗa mana.
A'a ba a'a, ai ni ban taɓa yin gwamna ba, ba labari.
Ka yi aiki ƙarƙashin gwamnan da ya kawo wannan tsari.
Eh, amma kuma ai wayewa ce wannan irin ta Kano ko?
Ko yau dai kara za ka yi mai.
Me na kara a ciki? Ka tashe ni mana.
A?
Ko kace ka ce ai a baya Kwankwaso ne ya fara aiki da kuɗin local government ko?
Kai ma ka sani.
A to ai yanzu an ja kunne, in kunne ya ji kuma jiki ya tsira.
To an riga an saba kuma.
Ka bar wannan sabo don Allah, ai mu za mu zuba ido, ka zuba ido a local government ɗin, ka zuba ido a local government dina.
Dawakin Kudu, Dawakin Tofa.
Ya Dawakin Kudu, Dawakin Tofa, daman dawakai ne guda biyu ai ko Kabiru?
Duk wanda ya ɗauka kawai ma mu tattake shi.
Ni inda muka ga wani motsi da bai mana ba kawai mu cara mu ce to minista ga ɗaya mun gani, daman ɓarawo ba a son a ce ga wani ai abin da ɓarawo ba ya so kenan a ce ga wani.
Da an ce Fir zai tashi.
Eh, a guje yake in an ce ga wani baya so. To mu ko da ni da kai ne ta leke leke.
Wato dama an ce bako da sallama aka san shi, in babu sallama mugu ne, ta bayan gida yake haurowa.
Ugo ne muna yaba Tinubu, ko ba komai za a yi wa local government aiki, ƙananan hukumomi za su yi aiki. Kuma kaga wannan aiki na injin nan na wankin koda, abin da ya rage yanzu mai kira ni da kai shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya na ƙasa, kana ji na?
Ina jin ka.
Taimaka mana akan babban asibitin nan da aka gina wanda Ganduje ya kashe miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi aka yi asibitin, babban asibiti na kansa.
Na Muhammadu Buhari.
Na Muhammadu Buhari haka.
Wanda Baba Ganduje inganta shi.
Wanda inganta haka kawai gwamnatin nan ta zo ta rufe asibitin nan haka kwara ta rufe.
Ina jin bata gamsu da ingancin aikin ba ne ko?
Wato wani abin takaici, wannan fitina ta Kano, babban bala'in da take goga mana Kabiru. Tun kafin zuwan fitinan ma ai ka ji Malam Ibrahim Shekarau ne ya fara gina asibitin nan na Ginyu ko?
Allah ji kan malam ba dan ya mutu ba.
Da kuma gina asibitin can na Zura ko Kabiru, kai ka tabbatar da wannan ai ko?
Gaskiya ne.
Amma da Kwankwaso ya zo sai ya manta da su, babu komai sai ɓeraye suka yi ta gida a gidan, gafiya ta gida a ciki. Ganduje ya zo ya karkaɗe fayil ɗin ya ce kowanne a ɗora, aka sabunta su, aka gina gyara su, aka ƙarasa aikin su, aka kama take aka kama kwantar da marasa lafiya, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma izo yi tunanin na kansar nan ana fita waje akan ciwon nono, mata jikinsu ina gutsire yana faɗuwa, kaga mace ta to nonon ta ɗaya ya gutsire ɗaya haura ragowa, kaman an zo kare ya cinye ragowar, haka aka dinga yi. Ganduje yana tausayin bayan Allah, yace to wannan asibitin a ringa tafiya ƙasashen waje da kansar nan, a ringa tafiya wasu jihohi. A Lagos kadai ake da wani asibiti guda ɗaya na kansar nan wanda ake ba da gudunmawa irin wannan. Ganduje ya ce wallahi ba nan sauka daga gwamnati na ba sai na gina asibitin nan.
Duk da Akwai maganar Sagagi, ka san yau gwamna ya tura sunansa majalisa a matsayin wanda za a tantance a kwamishina kuma fa.
Eh to, Allah ya kiyaye, shinkafa ta shiga uku kenan.
Ban gane ba.
An kori shinkafa, an dawo da shinkafa. A'a to ai kuma wannan ai Hausa muka ne da kai, ko ba haka bane?
Cewa fa ne an tura sunan Sagagi a matsayin kwamishina, ina ake maganar shinkafa? Ko yunwa kake ji?
Ai shi ɗan adam kullum ana so a same shi da gaskiya.
To.
Ka gani, ko mara gaskiya ina son mai gaskiya.
To ana magana Sagagi an tura shi majalisa za a tantance, kana maganar shinkafa, in ba yunwa kake ji ba, Alhaji Garba.
Ina jin kai a hanyar gidanka babu kwana, ita ko duniya sai da kwana, in ba kwana kana ganin gidanku zaka huce wallahi. Wallahi duniya sai da kwana, Kabiru.
Sarkin yaƙi na baba.
Haka yake, Kabiru, muna gode a Tinubu da wannan abun alkhairi, Allah ya bar girma da arziki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin dai.
Muna gode masa, muna godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje.
Amma dai ne mamakin ganin dawo da Sagagi ban ga sunan Bafa ba.
To ka san faɗan da aka yi a cikin gida?
A'a.
A to kai ana cewa dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado, kai baka ganewa a cikin Hausa.
Amma dai fa akwai magana shi kaddara in ji kaza.
Nan fa ake ta zargi gwamnan nan guda biyu ne a Kabiru. Ana ta zargi gwamnan nan guda biyu ne. Ku zulgullun ku dinga fito da abu kuma ku dinga tambaya akan abu.
Kuma ka ce duniya sai da kwana.
Duniya sai da kwana. Ai baka san irin faɗan da aka yi a cikin gida ba. Sai dai daɗin abin komai da ya zai fito waje, mu kuma ma'ara.
Akwai magana an da kibiri da rani.
Warai kuwa, shi ma bai fice, Allah zai fito mata tasa a Abuja.
To Allah kiyaye tsotsayin ta kaba auren mai jinya.
Allah ka bai bafa kujera a Abuja.
Jallo butan malam kanta na ƙasa ba ta zub da ruwa.
Eh, ai ta tsafi ce. Ta kiyaye jallo ce ai. Buta sihiri ce.
An yi wa dutse kawo za a gane kuskure ranar tsaga.
Ko kawo yaran tsaga, Allah ka kare Kabiru.
Amin dai na baba.
Muna godiya.